الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Zan so ‘yan uwa na ahli sunna su saurari maganan nan da kyau. Abinda zan fara cewa, da ni ɗan ɗariƙa ne, to a wannan lokacin da na ƙyalƙyala wa 'yan izala dariya har da buga ƙafa. Ko me ya jawo zan yi wa 'yan izala dariya? 'Yan izala waɗanda ake kira da wannan sunan kai tsaye, kowa ya sani a nan ƙasar muna da guda biyu, kala biyu, majmu'a biyu: 'yan Kaduna da 'yan Jos. 'Yan ƙungiyar izala na Kaduna da 'yan ƙungiyar izala na Jos. To yanzu kuma ƙungiyar ta zama uku. Ma'ana da ƙungiyar izala ta Kaduna da ƙungiyar izala ta Jos, to da wata ƙungiya kuma mai yaƙi da waɗannan ƙungiyoyin. Ma'ana an samu ƙungiya ta uku, dole ka ambace su ƙungiya. Ƙungiya ta uku masu faɗa da ƙungiyoyin izala. Allahu akbar. Eh, ba abin dariya ba ne ba, wata jarrabawa ce ta musamman ga Allah, daga Allah. Kuma duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓa, ya sa wannan abin ya zama nasa, to wannan abin la ya khalu min al-imtihan, wannan abin baya rabuwa da jarrabawa. Wallahi ina kallon wannan abin a matsayin wata jarrabawa ta musamman. Don me? Masu aƙida iri ɗaya, masu ibada iri ɗaya, masu wujihatu nazar iri ɗaya, masu manhaji iri ɗaya, shine imani da aiki da littafin Allah da sunnar manzon Allah a bisa fahimtar magabata, kuma a ce wai sun kasa kallon junansu da daraja. Wannan jarrabawar muna roƙon Allah ya mana afuwa da ita. Wa'annan yara da aka zo aka samu yanzu, su yanzu matsalarsu ta farko da ta ƙarshe, abin da ya dame su, duk nagartarka, duk wilayarka, duk iya da'awarka, duk nasarar da ka samu a da'awar, idan dai ka yi intima'i zuwa ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, to a gurin su kai dan bid'a ne. Kuma duk zancen karanta wata fatawa ma abu shi, sun riga sun ginu, sun kafu a bisa wata fahimta da wani mutum ya ɗora su a kai. Ko me za ka karanta musu ba za su bari ba. Wallahi da ake wani maganar fatawar Rabitatul Islamiyya ko Darul Ifta ko menene, wallahi in wannan majmu'ar da suke ba da fatawa za su taso gaba ɗayansu su dawo Najeriya, su zo su zauna da waɗannan yaran, su ce musu abin da kuke kai ba shi ne daidai ba, wallahi ba za su yadda ba. Bin Baz, Usaimin, Ali Sheikh da duk wani malami da kake jin duniyar sunna ta yadda da shi, duniyar sunna tana takama da shi, tana buga ƙirji da iliminsa, wallahi inda zai taso daga kabarinsa ya zo nan ƙasar, in wanda ya mutu ne, in wanda yake rai ne, ya taso ya zo nan ƙasar ya zauna da waɗannan yaran, ya ce musu tafiya a ƙarƙashin ƙungiya, in dai wannan ƙungiyar da'awarta da manufarta bai sauka daga kan doron Ƙur'ani da hadisi ba, wannan ba laifi, wallahi za su ƙaryata shi. Saboda haka ƙungiya yanzu guda uku ce: ƙungiyar Jos da ƙungiyar Kaduna da ƙungiyar masu faɗa da ƙungiya. Yanzu ƙungiya ta uku ita ce Ƙungiyar masu faɗa da ƙungiya, wallahi ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ku 'yan ƙungiya ne. Wannan magana haka take. Zancen a ɗauko muku wata fatawa a karanta muku ma bai taso ba, a karanto muku wani nasi ma bai taso ba. Saboda me nace ba za a karanta muku nasi ba? An karanta muku a baya, ba ku yadda ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ba Allah ne a cikin saugar ku ba, ba annabi ba. Wallahi ba dan Allah kuke yin wannan abun ba. Wallahi in dan Allah kuke yin wannan abun, da kun kalli maslahar ahli sunna su tafi a dunkule, ya fi alkhairi, ya fi haifar da natija mai kyau. Da kun girmama sauran ahli sunnan da suka gabace ku akan al'amura na taimakon addini da tafiya akan fahimtar magabatar, da kun kalle su a matsayin waɗannan mutanen ba ababen wulakantawa ba ne. Amma ina gaya maka, wallahi tallahi ba Allah ne a cikin wannan tsarin. Abu na biyu, ina so in yi kira ga ahli sunna ma'abota hankali masu burin a tafi a dunkule da a yi haƙuri a daina kulawa a yaran. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, dan Allah, ko ta hanyar buga waya in suna program, ko ta wata hanya da za su gane ka kula su, kawai ka haƙura da wannan harkar. Ba laifi ba ne a fejin ka yi cikakken bayani yadda al'umma za su gamsu, kuma iya wanda kai yanzu wallahi an gamsu, wallahi an gamsu. Saboda haka ka shiga cikin saugar su har su rinka ganin a'a, su yanzu tsare kunka ne wajen ka kawo hujja su kawo, ko a tattauna ko a yi musayar yawu. Wannan saugar ka batta, ba dan Allah ake wannan tsarin ba. Kuma wallahi duk duniya ba wanda ya sai saukar da waɗannan yaran daga kan abin da suke kai. Ba za su bari ba, wallahi ba za su bari ba. Duk abin da kake faɗa ba za su yadda ba. Na yi mamaki lokacin da ka kira waya suna program kake karanta musu hujja, ba a bari ka gama karatun ba ma aka kama attacking ɗinka, kaman wani faɗa wanda yake hada da ahli sunna da ɗan biɗa. Kar ku manta fa, wani mutum ne ahli sunna kuke so ku gane fahimtarsa ku kawo taku, amma abu ya zama faɗa ake wani irin takalin, ana wani irin cin duniya. Ba za su bari ba. Na ji daɗin wata magana da Rabiu Sani Alkanawi ya faɗa, ya ce shi ya shata layi, ya gama gane wannan abin dabanci ne. Wallahi wallahi ba dabanci ne. In ka iya ka fito ai kama mu keta, a yi masaya wuta, a yi bala'i, a zubar wa sunnar mutunci, to ka kula su. Amma in dai dan Allah kake abinka, akwai wata manufa da kake so ka cimma, waɗannan yaran kula su ba amfani ba ne ba. Ba wani amfani a cikin kula su, wallahi babu. Saboda haka wancan matakin da Alkanawi ya ɗauka, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, ina baka shawara ka ɗauki irinsa. Ina baiwa duk wani ahli sunna shawara ya fita daga saugar yaran nan. Wallahi ba abin da suke takama da shi yanzu face su zuba wa da mai mutunci mutunci. Rashin kunya ce zalla a gabansu. Wallahi ba wani zancen hadisi ko wata fatawa wani, ba wannan suka dogara da shi ba. Rashin kunya ce da rashin mutunci. Saboda haka wallahi wallahi wannan abun ba zai haifar da sunna da mai ido ba. Kuma abin da nake so in muku ishara, ku da kanku, ku kanku nake so muku ishara, zafin kai baya addini, kama mu keta baya addini. Akan abin da yake bai wuce makaruhi ba ko bai wuce mustahabi ba, a ce ka yadda zaka iya yin faɗa da kowa, ba addini kake yi ba. Akwai abin da yake shiga cikin yalwa ta addini. Ma'ana abin da nake nufi, mas'alolin addinin musulunci 75 cikin 100 masail ne kilafiya. Idan wannan ya ɗau wannan position ɗin, kai ka ɗau wannan position ɗin, bai kamata ka aibata shi ba, ka wulaƙanta shi, saboda kun saba a wani abu da yake a babin mustahabi ko kuma wani ya aikata da bai wuce makaruhi ba. Sannan abin da nake so muku ishara da shi daga ƙarshe, yanzu mu 'yan izala Gaba ɗaya kun yi condemning ɗinmu, kun mai da mu 'yan biɗa saboda mun shiga ƙungiya. Muna yin da'awa a cikin ƙungiya. Kun kore mu daga sunnar. Ku ne ahlus sunna. To kuma sai ga wani mai ɗanyen kai irin ku. Wancan yaro na Suleja ya haɗa da Kaduna da Jos ɗin da ku ɗin, ya ce gaba ɗaya mu mushrikai ne. To yanzu kuma ya za yi? Gaba ɗaya da 'yan Kaduna da 'yan Jos da ku da kuke ko salafiya ne ko ma me kuka kira kanku, ku kuka jiyo, amma dai wancan yaro ya haɗa gaba ɗaya ya kore mu daga musuluncin saboda dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya ba aƙida ba ce. Dimokuraɗiyya wani salo ne na tsarin mulki. Muna rayuwa a ƙarƙashinta ne, muna gudanar da al'amura a ƙarƙashin shugabancin ta domin larura. Mu ba mu ce ta fi shari'ar musulunci ba, amma dai mu akan kanmu ban mu da yanda za mu iya kawo shari'ar musulunci. Ƙaddara ta samu muna rayuwa a ƙarƙashin wannan, dole mu ci gaba da rayuwa a ƙarƙashin ta a bisa maleji, ba a bisa mun yi imani da ita ce abin da ya kamata a yi ba. Amma har a haka ba wanda ya wa uzuri ya tattara mu ya ce in dai ba za mu ce duk wani mai yin siyasa kafiri ba ne, to mu ma kafirai ne, kuma da ku a ciki. Yanzu kuma shi ya za a yi? Abin da yasa nake kallon a matsayin basirar ku ta toshe har na faɗi kalmar ba dan Allah kuke wani harkar ba. Akwai abubuwan da ya wajaba ku mai da kai a kansu a yanzu, domin ga gingime mai laifi bai kamata ba ka zo kana gwangwama lumfashi akan wani abu ɗan ƙarami. In dai dan Allah kake harkar. Ga musu nan yana cewa da Bukhari da Muslim gumaka, yana ce musu ingiya. Ga 'yan faida nan suna shiga ƙauyuka suna koyawa ƙananan yara da ba su iya komai ba, ko alwala ba su iya ba, suna koya musu su saki Allah su kama waɗansu mutane. Saurayi yana cewa da budurwa tana cewa da saurayinta Allah. Saurayi yana cewa da budurwarsa Allah. Ba yau aka fara ba, ba jiya ba, amma kullum abin ƙara shiga ƙauyuka yake, ƙara bunƙasa yake. Duk wannan bai ishe ku wa'azi ba, bai ishe ku ku kalla a matsayin matsala ba, bai ishe ku yaƙi ba. Ahlus sunna ƴan uwanku wanda ba wata aƙida ƙwaya ɗaya, wani abu ƙwaya ɗaya wanda kuka ƙudirce mu ba mu ƙudirce ba. Ba wata ibada ƙwaya ɗaya wacce kuka yi imani da ita kuke yi mu ba ma yi. Inda muka yi saɓani da ku ɗin ma da kanku kun zo kuna ƙaryata kanku. Domin a cikin abin da kuke zafafawa kuke la'antar wasu a ciki akwai kalmar hoto kaɗai, akwai hoto. Akwai hoto a ciki. Ka ce hoto haramun, kuma ka zo ka kafa kyamara kana ta program iri-iri. Malaman da suka tafi akan hoto haramun ne har yanzu ba za ka iya nuna hotonsu ba, amma ku naku ya fi dubu wane ɗari a duniya. Tunda mas'ala ce fiqhiyya kuma khilafiyya, wasu malamai sun halatta, wasu malamai sun karhanta, wasu sun haramta, sai ku ƙyale kowa ya tafi a matafiyar da ya tafi, amma ku sa wani mutum a gaba ku dinga yi rashin kunya saboda wannan abun guda ɗaya. Wannan ni ina ganin ba da'awa bace. Na faɗa a wancan kilif na ce ku ji tsoron Allah ku bar ahli sunna su zauna lafiya. Ku ji tsoron Allah ku bar ahli sunna su zauna lafiya. Ni na tabbatar da cewa manyan shugabanninmu ba za su kula kuwa. Balalau, ka kafe kyamara ka ce kai ne shagwa ne, ka zage shi ya kula ka? A ba zai yiwu ba. Na tabbatar ba zai yiwu ba. Wancan mara kunya yaron ɗan Bello da ya zo ya yi wannan shari ya kage har ya yi kakatinsa ya gama, mai taya shi ya taya shi, mai ɗaukar alhaki ya ɗauka, mai halaka ya halaka akan wannan labarin. Amma Balalau bai fito ya yi kalma ɗaya ba, dan bai cancanta ba ga babba ya rinka kula yara idan suna hauka. Ba zai kula ku ba. Jali Jalingo ba zai kula ku ba. Isa Ali Pantami ba zai kula ku ba. Da mai jiya ta ballantana yau. Duk wanda kuke tsammanin za ku yi rashin kunya ya fito ya muku raddi, wallahi ba zai muku ba, ba zai kula ku ba.
Za ku yi harkar ku ku gama. Daga ƙarshe ina cewa da ku, in wannan abun fahimtar ku ce kuskure ne, kuka fahimci abin nan a haka, Allah ya ganar da ku. Idan kuma rashin kunya ce da san a sani, kuma yanzu so ake a ce kuna rigima da manyan malamai, to Allah maɗaukakin sarki shi ya san yadda zai maganin wanda yake kawo wa addininsa matsala. Amma al'umma Ahlus sunna suna da buƙatar haɗin kai a daidai yanzu. Ku kuma gudunmuwar da kuke bai sunna ita ce kawai a tare a lalace, a watse, a zagi juna. Da haka da farko na ce muku, wallahi da ni ɗan ɗariƙa ne zan taimuku dariya wallahi. Saboda me? Kun ƙyale abokan yaƙin ku, kun zo kuna yaƙi da 'yan cikin gidanku. Abokan yaƙin na haƙiƙa kun ƙyale su. Ko sun fi ƙarfin ku ne? Ban sani ba. Ko me kuke nufi? Ban sani ba. Amma yanzu yaƙin ku, ku ahli sunna, ƴan uwanku su ne abokan rigimar ku. Ba ku gaji abin kirki ba. Wani abin in gada kuka yi, ba ku gaji abin kirki ba. Ku ji tsoron Allah, ku ƙyale ahli sunna su zauna lafiya. Wannan bala'in yayi mana yawa. Kowa yana tafiya da ƴaƴansa lami lafiya lau. Mu kun hana mu mu zauna lafiya, muna goyon ku, kuna bayan mu, kuna cizon mu. Na rantsi da Allah, a bayan Izala kuke. Izala ce ta goya ku kuka zama abin da kuka zama, har ka zama shek wani kake wani raɗawa kanka wani shek. Wallahi Izala ce ta goya ka, kuma kana bayan ta kana cizon. Har yau ba ku sauka daga kan sunan Izala ba, wallahi ba ku sauka ba. Allah ka kiyaye muka mana, ka tabbatar mana da alkhairi bayan da za mu iya. Ƴan uwana ahli sunna masu hankali da suke so a tafi a dunkule, ku yi haƙuri da yaran nan, amma ku daina kula su. Wassalamu alaikum warahmatullah.